Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu. A taƙaice dai, ko na ce a gurguje, akwai wani bidiyo da insha Allahu za ku gani, kuma don Allah ina son mu cire duk wani abu da ke cikin zukatanmu, mu fahimci wannan lamarin da kyau, kuma mu sa idon basira mu auna da kanmu. Don Allah mu cire son zuciya. Ba wani bidiyo bane illa akwai lokacin da a lokacin da Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi yake shiga daji ganin an samu mafita ga wa'innan mutanen daji, an ba su ilimi, an gina musu hanyar ruwa mai kyau, an musu asibiti, an gina musu makarantu, kafin a wannan lokacin a zo a yi naming nasu terrorist. Ba zan manta ba, a lokacin nan Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya ta ƙoƙarin kar a kira su terrorist a wannan lokacin, wanda gwamnati a wannan lokacin daga baya ta zo ta yi naming nasu. Tun da ta yi naming ɗinsu terrorist, Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi bai ƙara shiga daji ba. Abin da yasa na yi wannan bayani, akwai waƴanda suna gani kamar har yanzu Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi yana shiga daji ne. A'a, wallahi tun daga ranar da su gwamnati ta yi naming nasu terrorist, bai ƙara shiga daji ba, bai ƙara bi ta kansu ta shiga daji ba. Yawwa, ina son mutane su fahimci wannan abu. Sannan abu na biyu shine, bidiyo biyu ne zan sa. Ɗaya lokacin kafin a saka a gina musu wannan ɗin borehole, sai kuma bayan an gina musu. Mutanen nan da kuke gani, akwai bayin Allah a cikin su wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, ba su san me ke faruwa ba. Idan aka ce a wurga bomb, ba wasu bane yake kashewa sai irin wa'innan wanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Wa'incan wanda suke yin ta'addancin, suke yin ɓarnan, ba su take samu ba, yawanci guduwa suke yi. Su kansu wa'innan ɗin rayuwansu yana cikin haɗari akan wa'incan, domin su kansu wa'incan wani lokacin sukan kawo musu hari. To banda haka, idan aka zo sai a yi musu kuɗin goro gaba ɗaya, a haɗa da su a kashe wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. So jama'a, za mu kalli wannan bidiyo yanzu, sannan kuma zan sa wanda bayan an gina musu. Don Allah mu cire son zuciya, mu fahimci wannan lamari, mu gane wa'innan mutane mutane ne kamar mu. Duk da kamar yadda na yi bayani, akwai shaiɗanu a cikin su masu ɓarna, amma akwai wanda bayin Allah ne wallahi, wanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Jama'a, a yi sauraro lafiya.
Eh. Ɗauko, ɗauko, ɗauko abin nan ke. Mene? Oh, ba ruwa ba ne? Oh, ba ruwa ba ne? Oh, na ɗauka ta ɗebo ruwa ne a gulbi.
Amma kuma suna amfani da shi.
Ina kuke?
Muka baro can suna da ruwa mai kyau. Suna da
To zo. Zo dai, zo, zo, zo. Ina kuke ɗiban ruwa? Eh. Ina, nan kusa? Kusa ne?
Nan ne. Ya ba ki
Me sunanki?
Yi bayani habar Allah ke ko baki sani ba ne.
Me sunanki?
Fati.
Fati. Can kuke ɗebo ruwa? Nuna min in gani. Nuna min.
Hankalin ke tashi.
Tsoro take ji ko? Eh?
Wani abu za a mata.
A ba abin da za a miki, mun zo taimako ne. Zo, zo, zo mu gani. Ina kuke ɗiban ruwa? Eh. To me yasa ba ku ɗiban wanga? Ba su da fari? Oh, akwai masu fari.
Waɗanda suka yasawa na cikin yashin.
Oh, za su tona, kamar haka ɗin nan. Ko?
Wannan ramin da suke shi ne.
Oh, sai a tona sai a ɗibi ruwa. Fi sabilillahi. Fi sabilillahi. Yau shi ne za, oh, ƙasar sai ta tace dattin. To nan ana fitsari? Akwai kifi a ciki? Akwai kifi? Kai, sannunku. Muna ɗiba, muna ganin rayuwarku ne. Muna duba rayuwarku ta karkara.
To madalla, ai ya dace.
Kun gane? Don a yi muku famfo, a muku lantarki, a kawo asibiti, a yi masallaci, ko kuma ku so?
Ana so kai.
Kina so?
Ai maku famfo na buga ruwa haka, ke san shi ko? Ai maku makaranta. Kuna so ko?
Kuna son famfo ko? Kina son makaranta?
A gina Makaranta ta karatu.
Makaranta.
Makarantar karatu. Kina son zuwa?
Eh.
Can rugarku ba?
Ina ne rugarku? Oh, okay, za ki kai niƙa ne? Za ta kai niƙa ƙauye tabun nan.
Nan shine Mai Dodanya.
To,
sunan garin kenan Mai Dodanya a nan.
To ga sha ƙara miki ki biya kuɗin niƙa. A to wannan
Sa wancan hannu.
Ka ga ba ƙauya.
To me zaki ce?
Ga nawa ni ma.
Me zaki ce?
Ga nawa.
Shi ke da kare ana baki kuɗi kina ga abu haka da Ku tai ku raba.
Me za ki ce?
Hokke. Nani?
Ba ki godiya ba fa.
Getta.
Ki yi godiya mana.
What?
Ina jin in ki take ke ga wasu baki tare da
Ki ce a sa miki slippers. Ki dinga saka slippers ko?
Hawri.
Ki dinga saka slippers.
Imma uban ƙasa. A yiti. Hoɓɓe ɓen ɓe uban ƙasa ɓe gari kamɓe kokkuma ceede ɗe. A nani ko?
In kin ji a sai miki takalmi.
A saka miki slippers.
Ke ga malam ya ganki ba takalmi.
Eh, yau, ta ɗaya fa. A ta wannan ba zai sai takalmi biyu. Bai sayan takalmi biyu wannan. Takalmi biyu fa.
Ah, 300 ne takalmi, inda slippers.
Oh, to shi kenan.
Inda slippers ne.
Bari guda ga ta nan. Ai ware don Allah.
Jama'a, mun dai saurara, mun gani, kuma mun ji me ke faruwa. Don Allah jama'a, mu kalla wa'yannan bayin Allah me suka sani, wa'yannan nake magana in particular. Mutanen da in ka ba su abu ba su ma san su ce na gode ba. Wannan abun shine Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi yake ta ƙoƙarin yi wajen a wayar da kansu, a ba su ilimi, a fitar da su daga jahilci. Fi sabilillahi. Kuma mu sani, lokacin da Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya fara wannan abu, ya shiga wajen waɗanda kafin a ce ma waɗancan sun zo sun same su, su ce za su gurɓata musu tunani, a yi ƙoƙari a ba su ilimi wanda ko da wasu waɗancan shaiɗanun sun zo, ba za su ci galaba a kansu ba, domin ilimin nan zai yi musu amfani, zai musu tasiri, za su gane abu mai kyau da mara kyau. Amma a lokacin aka ɗauka bawan Allah nan a matsayin wai yana goyon bayan 'yan ta'adda. Wallahi duk wanda suka ce yana goyon bayan 'yan ta'adda sun zalunce shi, kuma Allah zai musu sakayya in ba su nema yafiyansa ba. Ƙoƙarin yake ya ga an samu zaman lafiya. To jama'a, ga bidiyo na biyu nan, lokacin da aka gina musu borehole.
Mun gode, mun gode, mun gode ma Dakta. Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da Allah ƙara ma Dakta girma da zaman lafiya, Allah ƙaro mana zaman lafiya. In je a gai mana da doctor da kyau da kyau, ka ce mun Muna ta godiya, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ƙara ƙarfin gwiwa.
Gaskiya muna ta godiya.
Yawwa.
Muna roƙo kuma wannan abin da doctor ya yi mana, Allah sa a ci gaba da yi. Allah ƙaro mana zaman lafiya. Ta wannan abin Allah sa mu ma Allah ƙara mana ɗaukaka.
Allah kawo zaman lafiya.
Fitintunun da suke addabe mu, Ubangiji Allah sa iyakan ƙarshen shi kenan. Doctor, a yi mana ta ƙoƙari dai mu ma mu da zaman lafiyan nan a ci gaba. Yawwa, mu ma a ci gaba da haƙuri kuma. Yawwa, mun gode, mun gode, a gaida doctor da kyau, a gaida malam da kyau, a gaishe su, Allah ya komar da ku gida lafiya.
Jama'a, a yanda kuka ji bayin Allah nan suna godiya kuma suna addu'a Allah ya kau da fitina, wannan musiban Allah ya kawo ƙarshen shi, har cikin zuciyarsu ne wallahi. Wa'annan su ne wanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Ku duba murnan da suke yi da farin ciki a lokacin da aka kawo musu wannan ɗauki, aka musu wannan abu. Sun rasa shi babu. Ku duba bidiyo na farko, irin ruwa da suke sha, fi sabilillahi. Mu kalli wannan abun da kyau. Wallahi Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi abun nan na damun shi. Akwai wanda suke ganin wai kamar to ya aka yi mutanen da ake kashewa kamar baya sympathizing da su ko irin nuna ya damu ko wani abun nan. Wallahi ya fi ku damuwa, ya fi ku damuwa da domin me? Cases da suke zuwa, mutanen nan na daji da suke zuwa suna kawo mai koke-koke a gida, wanda ba su san hawa ba su san sauka ba, ku ba ku san komai ba. Kawai mutum yana kwance ne yana bacci, ƙarƙari ya shiga social media ya ga abin da ya gani ko abin da aka gaya mai, shikenan sai ya aiki da shi. Bai san meye a ƙasa ba, bai san meye a ƙasa ba. Jama'a, don Allah mu rinƙa adalci kuma mu daina yanke hukunci akan abu haka kawai, ba mu san meye asalin abu ba ko ya abu yake. Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da fitintunu da suke addaban mu. In Allah ya yarda, za jefi bayan jefi za ku rinƙa ganin abubuwa makamancin haka insha Allah.